Rashin kunya ne ɓarawo ya yi sata a Nijar, Cani ya yanke masa hukunci. Rashin kunya ne ɗan kidnapping ya yi kidnapping a Nijar, Cani ya yanke masa hukunci. Ɓarawo kafin ya yi sata a Nijar, Cani ya fara yin sata a Nijar. Ɗan kidnapping kafin ya yi kidnapping a Nijar, ina mai shaida 'yan Nijar su sani, Cani ya fara yin kidnapping a Nijar. Ya kamata albarkacin wannan watan ta Ramadana mu haska wa 'yan Nijar. Ya kamata mu faɗa muku cewar ku sani, babu shakka in dai ɓarawo akwai inda ya kamata ya samu gata, ya kamata ya samu gata a Nijar, musamman a mulkin Cani. Idan akwai ɗan kidnapping inda ya kamata ya samu gata, ya kamata ya samu gata a mulkin Cani a Nijar. Amma in dai za a hukunta ɓarawo, ya kamata a hukunta Cani. Idan za a hukunta ɗan kidnapping a Nijar, ya kamata a hukunta Cani. Domin kafin ɗan kidnapping ya fara a Nijar, shi ya fara kidnapping ɗin Bazoum a Nijar. Kafin ɓarawo ya fara sata a Nijar, ina mai shaida muku, shi ya fara satan Bazoum a Nijar.
Cikin garin Madina an ka ji wani abu ya faɗi kamar bom, kahin sahabbai su buɗe gidaje su hito, har manzon Allah ya dawo. Manzon Allah ya kama doki babu ko lizame, haka nan ya haushe ya zo bayan garin Madina. Ana dawo ya ce, a babu komi, na zo na diba an kwantar da matsalar. Amma yanzu me ke faruwa? Da gwamna ya ji wata tayan mota ta abin nan, shi ka ƙara shigewa cikin gwamnan hawa shalaɓe. A to an yi convoy, an sawo ka tsakiya, gaba jami'an tsaro, baya jami'an tsaro, ga mutane can Isa da Sabon Birni da Raba da Wurno da sauran local government ba su iya kwana cikin dare, hitowa su kai. Ga jami'ai nan an ɗauka waɗanda mun yi godiya da an ka ɗauke su, amma ya zama rufe ɗuwan 'yan bori, a rufe gaba ba a rufe baya ba.
Wato sauke shugaban 'yan sanda da aka yi mai suna Egbetokun, aka ɗora sabon shugaban 'yan sanda IG Tunji Rilwan Disu. Wallahi mutumin kirki ne sosai, kuma mutum ne wanda ya san aikin ɗan sanda, kuma ya san kima da mutuncin 'yan sanda. Kai, wannan mutumin fa ya ma yi aiki tare da Abba Kyari, duk da cewa Abba Kyari senior sa ne. Abba Kyari na prison, idan mun je ziyararsa, wallahi muna labarin 'yan sanda jigajigai waɗanda suka ba wa ƙasar nan gudunmawa, Abba Kyari kan cewa tabbas Tunji Disu jarumi ne, kuma mutum ne wanda ya san doka da oda, kuma ke ƙoƙari sosai. Na ga ya kamata in kawo muku labarin domin ku san cewa sabon shugaban 'yan sanda da aka naɗa yanzu, insha Allah za a ga canje-canje akan abin da shafi tsaro sosai. Yayin da a wannan watan Kiristoci da Musulmai kowannen mu muke yin azumi, ya kamata mu yi addu'a Allah ya taimaki sabon shugaban 'yan sandan Najeriya ya yi ayyukan alkhairin da ba mu zata ba. Allah ya sa kada yaban da muke masa ya zama irin yaban da muka yi wa Christopher Musa. Eh mana, Christopher Musa ne lokacin da aka sake Badaru ana bashi ministan tsaro, muka dinga murna muna cewa an ba wa ahalin abin, an ba wanda zai kaza, an ba wanda zai kaza. Amma sai zama ƙarshe ma abubuwan da suka dinga faruwa suka dinga ta'azzara, musamman abin da ya shafi garkuwar mutane da 'yan bindiga da suke zuwa suna halaka al'umma da garuruwan su ya ƙara ƙara ƙaruwa. Kuma ba mu ga Christopher Musa ya fita cikin dazuka ko ya je wani abu wanda zamu kalla mu ce to alhamdulillah aikin Christopher Musa bane. Ya Allah, kawo mu tsaro a Najeriya dukkan inda muke, kare mu, ka kawo mana shugabannin da su gyara mana dukkan waɗanda suke kai wanda suka zama azzalumai ne. Allah ka ture mana su, ka tunkuɗa su, ba iya kan kujerarsu ba, har daga duniya masu bata. Amin summa amin.